Mutumin da ya ce manzo Allah bai san gaibu ba, yayi shiru bai yi bayani ba, ya ridda. Domin Allah yana gaya masa, yana ce tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayka, zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayka. Kai kace bai sani ba, bai sani ba kenan? A'a, gaibu hawa biyar ne a cikin Alqur'ani suke, hawa biyar ne. Na farko, ba wanda ya san gaibun da Allah yake nufi sai shi shi kadai, na huwiyarsa. Ha, menene malamai, in daina nawa ne ku yi naku?
Da ku ake magana, da ku ake magana.
Allah yana ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah. Sama da ƙasa ba wanda ya san wannan gaibin sai Allah shi kadai. Shi ne na kunhul haqqi, na huwiyatu zati, ba wanda ya je kusa da shi ma balle ya san wurin. Na biyu, Annabi Muhammadu ne kadai ya san wani gaibun da dukkan halitta ba ta sani ba. Yana zuwa a cikin suratu Ali Imran. Ubangiji yana cewa wa ma kana Allahu liyudliakum alal ghaibi walakin la yajtabi min rusuli man yasha fa aminu billahi wa rusuli. Allah ba zai sanar da ku gaibunsa ba, amma zai zaɓi wani cikin manzanninsa ya sanar da shi. Ko manzanni dukan zaɓaɓɓu ne. Allah ya tsafi min mala'ikati rusulan wa minan nasi. In an ce za a sake zaɓe, kai a ganin ka wa aka zaɓa kenan? Annabi Muhammadu. Mai cewa li waqtun ma Allah la yasi'uni fi malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Ina da wani lokaci tsakanina da Allah ba wanda ya san abin da muke ciki, komi isan manzo don manzanci, komi isan mala'ika don kusanci. Ina bari karasa biyu kenan, na Allah shi kadai, na Annabi Muhammadu shi kadai. Akwai gaibun da ya hada annabawa gaba ɗaya cikin suratul jinn yake cewa alimul gaibi fala yuzhiru ala ghaibi ahadan illa man irtadi min rasulin. Gaibu nawa kenan aka samu? Na Allah shi kadai, na annabi shi kadai, na annaba su kadai. Akwai gaibu wanda Allah ya sanar da siddiƙansa. Siddiƙai waɗansu bayin Allah ne, seketarorin annaba, duk inda annaba suka shiga za su shiga tare da su, amma su ba annabawa ba ne. Babba daga cikinsu a cikin musulunci sai na Abubakar. Abubakar ya bai wa ‘yarsa uwar muminai kwandunan dabino. Ya ce in baki sa an ɗauko fa har na mutu ya zama gado. Ku ko magada na ma huma illa akhawaka ukhtaki, ku biyar za ku gaje ni. Yan uwanki mata guda biyu, yan uwanki maza guda biyu, ku biyar. Sai ta ce a baba, na san yan uwana maza guda biyu, na san Abdulrahman, na san Muhammad. Yar uwata mace na san Asma'u, wacce ce ta ukun tamu mu mata? Ya ce bintu Kharija Habiba tana da ciki, matata tana da ciki. Uraha jariya, ina ganin mace za ta haifa, ina ganin mace za ta haifa. Sai da Abubakar ya rasu matarsa ta aihu, ta haifi iya ta mata, aka sa mata Ummu Kulsum. Ta isa aure zamanin Sayyidina Umaru. Sayyidina Umaru ya nemi aurenta ta ƙi, ya kaɗa ya rawa Aisha ta kaɗa, ta wallahi ba zan yadda ba, ta ƙi yadda. Sai Ummul Mu'minin Aisha ta samu damuwa, ta nemo Amr ibn al-As, don Allah kai ne mai warware waɗansu rikita rikita, don Allah ga abin da ya same ni. Wannan abokin babana ne, shi ne sarkin musulmi. Wannan yarinya hannuna ta girma, nayi nayi ta yadda yana son ta, ta ce ba ta so. Ki wannan kada huta abin ki, zan warware miki wannan. Sai Amr ibn al-As ya samu Amirul Mu'minin Sayyidina Umaru, na ji labarin kana neman yar Abubakar Ummu Kulsum. Yace eh, ba ka son aure ta yaran kai ba haka ba ne, mu ma fa maza tsoron ka muke, balle mata, balle yan mata, balle yar gatan da ta rayu gaban yayarta Aisha, yar gata irinta ta rayu gaban matar manzon Allah Aisha. Zan baka shawara wanda ta fi wannan. Akwai wata Ummu Kulsumin yar Sayyidina Ali, yar ya faɗi ma ta ba kusa da Annabi, ita ya kamata ka nema. Wannan muwa muna tsoron ka balle ita. Sai ya kira Sayyidina Ali ce don Allah kuna da gwalagwalai, ni kar a hana mini wannan irin gwalagwalan. Na ji labari kana da ya, ka bani ita ni ma in samu irin gwal na gidanku. Sai na ce ai yarinya ce duk da haka dai. Sai Sayyidina Ali ya turo ta yarinyar, in go kai wa sarkin musulmi wannan abu. Sai ta kai ta ce babana ce in kawo maka wannan abu.
Da ya karɓi abin sai ya kama kafa ta, an ce in kawo maka abu sai ka kama kafa ta, ba don kai ne sarki musulmi da ka ga yadda zan maka. Ta koma gida ta gaya babanta, ai na kai sai ya kama kafa ta fa. Ta to ai mijin ke ta ce ta bai ban sani ba. To ka gani Abubakar ya Allah ya nuna masa abin da yake cikin mace tun ba haifa ba. Alhali kuwa waɗannan abubuwa guda biyar an ce khamsun la ya'lamuhunna illa Allah, amma sanin abin da yake mace za ta haifa yana cikin guda biyar ɗin. Ko da yake yanzu likitoci ma suna dawan sun san abin da mace za ta haifa. To siddiqi ga na Allah, ga na annabi, ga na annaba, ga na siddiqai. Na biyar, arrahmanu allama alqur'ana khalaqa al-insana allamahu al-bayana. Kowane ɗan adam Allah in ya ga dama sai ya sanar da shi ko na. Akwai wani baturen da ya mutu shekarun kusan nan, suna ce Zimon Dimon mene Diman
Who knows tomorrow?
Eh?
The man who knows tomorrow. Mutumin da yake faɗin Na wanda yake faɗin, wanda yake bada labari.
abin da za a yi gobe. Akwai baturen da zai ba da labarin abubuwan da za su zo shekaru shekaru masu yawa a gaba. Bature ne kafiri, kowa ya san sunansa a cikin mutanen boko. A an yi ƙasar ɗinsa ko? Kafiri ne fa bature.
Akwai Nostradamus.
Eh?
Akwai Nostradamus.
Me Nostradamus kuma? Suna Nostradamus? To shi ya fi annabi ilimi kenan kai a ganinka? Shi ya san gaibu amma annabi bai san gaibu ba? A ganinka annabi ko shine khairul khala'iqi ajma'ina, fiyayyen talikai duk gaba ɗaya. To wannan Allah yana kana nan a ƙasan nan, bature ya zo daga wata ƙasa ya ce nan ku tona za ku samu fetur, ku tona nan za ku samu gas, ku tona nan za ku samu siminti. Kai baka shiga ƙasar ba, shi bai shiga ba, amma ya gano. Bature yana nan zai ce Amerika gobe za a yi ruwa, gobe za a yi a gari kaza za a yi ruwa, gari kaza za a yi rana, gari kaza za a yi menene. Kullum ana faɗa muku a rediyo, har girgiza, har kamun rana, duk ana faɗa ko? To irin waɗannan duka wannan su rena annabi ne su ƴan izala, ba abin da suka rena kaman annabi sallallahu alaihi wasallam.
I gotta get that for like soon. Get that bonus.